الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi kaddari kawo mu wannan safiya ta 21 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 13 ga watan 6 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na garin Duku, Anguwar Gwana, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Ash-Shama'il na Imam Tirmidhi, Allah ya ji shi da rahama. Yau za mu tashi a babi na 44, wanda shine babu ma ja'a fi qira'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da zai bayani game da karatun Qur'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin karatun shi ta fuskan ɗaga sauti ko kuma wato rashin ɗaga sauti, ta fuskan abin da ya shafi waƙafi, ta fuskan abin da ya shafi maddoji, ta fuskan abin da ya shafi rerawa da kuma kyautata sauti da makamantan waɗannan daga cikin abubuwan da suka shafi karatun Alƙur'ani na hukunce-hukuncen tajwidi. Wannan babin abin da zai magana a kai kenan. Saboda haka manufar babin shine mu fahimci yadda Annabi yake karatu, saboda mu ma mu kwatanta idan mun zo karatunmu na Alƙur'ani. A jumlace babin yana nuna cewa Annabi yana karanta Alƙur'ani da nutsuwa, yana karanta Alƙur'ani da kyakkyawan murya, yana karanta Alƙur'ani wato tare da la'akari da wurin tsayuwa da wurin tashi, yana karanta Alƙur'ani da madda a inda ya cancanta a yi madda, da duk abin da ya kamata a yi a cikin wato karatu na tsayuwa ko kuma wucewa, wato duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su, wanda haka nan sahabbai suka wato koya daga Annabi, suka koyar da tabi'ai. Haka nan yake a silsilar makaranta Alƙur'ani har zuwa wannan zamanin. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya shiga wannan silsilan, shi ma ya zama yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin karatun shi na Alƙur'ani. Hadithi na farko, Imam Tirmidhi ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Al-Layth an ibn Abi Mulaika an Ya'la ibn Tamlak ibn Mamlak أنه سأل أم سلمة رضي الله عنها عن قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا هي تنعت قراءة مفسرة حرفا حرفا. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Ummu Salama radiyallahu anha, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hindu bintu Abi Umayya. Ana tambayanta game da wato Ya'la ibn Mamlak yake tambayanta game da karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ta tana sifanta karatun Annabi mufassaratan, wato karatu da kamar Annabi yana tafsiri, wato yana karatu a hankali, babu gudu, babu wato gaggawa a ciki, harfan harfan, kowane harafi yana fitar da shi a mafitan shi, wato ba tare da ya gwama shi da wani ba. Saboda haka in ka ji harafin a harafi na Ƙur'ani a bakin Annabi, in ka ji ha'un za ka ji ta a ha'un, in ka ji ha'un ha babba za ka ji ta ha babba, haka nan in ka ji alhamza za ka ji shi alhamza, in ka ji ainun, wato harfan harfan, kowane harafi na fita a mafitan shi kuma yana jiyuwa a sifan shi, sannan kuma babu gaggawa a ciki. Saboda haka ya kasance wato lokacin da Annabi yake karatu, ko a sallah ko ba a sallah ba, duk wanda ya ji shi sai ya ji tasirin karatun shi, musamman wanda yake fahimtar ma'ana, kamar yadda aka ruwaito daga wato da yawa daga cikin sahabbai, wasu karatun Annabi suka ji ya fara zama musu sababi da sanadi na musulunta.
Ɗayansu yakan ce da na ji annabi yana karatu sai da ji kamar zuciyata za ta yi tsuntsu daga ƙirjina ta fita, kamar yadda aka ruwaito game da karatun shi na suratul Tur. Saboda haka wato wannan yana nuna mana cewa lallai karatun Alkur'ani ba a son gaggawa a ciki. Ana so mutum duk saurin shi to ya karanta komai daidai, ya fidda kowane harafi daidai, sannan ya yi karatu irin wanda shi kanshi zai fahimta kuma wani ma ya fahimta. Wannan hadithin isnadin shi Kutaiba ibn Sa'id yana riwaya daga Al-Layth ibn Sa'ad Al-Fahmi, yana riwaya daga Ibn Abi Mulaika, shi kuma yana riwaya daga Ya'la ibn Mamlakin wanda maqbul ne, ɗaya daga cikin marwaita ne amma maqbul, wato tabi'i ne maqbul wanda ba a dogaro ga riwayar shi sai in an samu wanda ya mishi mutaba'a. Amma hadisin ya inganta ta fuskar ma'ana saboda hadisan da za su zo nan gaba. Hadisi na gaba ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Wahb Ibn Jarir ibn Hazim qala haddathana abi an Qatada qala qultu li Anas ibn Malik kayfa kanat qira'atu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqala maddan. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Anas ibn Malik, wanda Qatada yake tambayar shi, ya ce na cewa Anas, yaya ƙira'ar annabi ta kasance, ma'ana yaya annabi yake karatun Alƙur'ani? Faƙala sai wato Anas ya ce maddan, yana madda, ma'ana yana jan duk inda ya kamata a ja. Yana ƙarƙashin wannan dukkan abin da ya shafi hukunce-hukunce na maddoji da malaman ƙira'a suke wato fitarwa, suke wato wanda suke karantar, suke laƙana wa ɗalibansu Alƙur'ani da shi, duk a ƙarƙashin wannan zai fito. Sawa'un madda ce ta wajibi ko kuma madda ta lazimi ko madda ta ja'izi wanda karkasuwansu kenan, sawa'un wato dai yadda suke madda ce ta asli ko kuma madda ta far'i, to dukkansu a ƙarƙashin wannan suke. Saboda haka kenan suna koyi ne da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan dama ƙa'idar makaranta shine ji daga bakin malami, wato ba wai da kwatance ba. Saboda haka sahabbai sun ji daga bakin annabi yana karatu da madda, to haka nan tabi'ai suka ji daga sahabbai suna karatu da madda, to haka nan abin ya tafi silsila har zuwa wannan zamanin. Kenan yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya samu wani kaso na ilimin tajwidi, ya san hukunce-hukuncen madda, ya san ga inda ake ja harka biyar, ga inda ake ja harka huɗu, ga inda ake ja harka biyu, ga inda ba a ja da sauransu. Wannan hadithin ya inganta, Imam Bukhari ya ruwaito shi. Muhammad ibn Bashar shine Bundar, yana riwaya daga Wahab Ibn Jarir, shi kuma Ibn Hazim, shi kuma yana riwaya daga baban shi wanda shine Jarir ibn Hazim, shi kuma yana riwaya daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi al-Basri, shi kuma yana riwaya daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ahad al-mukthirina fi riwayati ahadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam. حديث نقب يتي حدثنا علي بن حجر قال حدثني يحيى بن سعيد الأموي عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقطع قراءته، يقول: الحمد لله رب العالمين، ثم يقف، ثم يقول: الرحمن الرحيم، ثم يقف، وكان يقرأ مالك يوم الدين. Na'am. Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Ibnu Abi Mulaika, yana riwaya daga Ummu Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqatti'u qira'ata. Annabi ya kasance yakan yayyanke karatun shi, ma'ana yakan yi waƙafi akan aya. Duk sanda ya iso ƙarshen aya yakan yi waƙafi, sannan ya ɗauki wata ayar daban, baya haɗa aya da aya, tare da cewa ya halatta, amma abin da ya fi shine mutum ya raba aya da aya. Sai ta kawo shi a misalce, ta karanta yadda annabi yake karantawa.
Yakan ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya tsaya, thumma yaqifu, thumma yaqulu arrahmanir rahim, sannan ya tsaya, thumma yaqifu. Wa kana yaqra'u maliki yawmiddin, sannan idan ya zo karanta maliki yawmiddin yakan karanta shi da madda, ba maliki ba, yakan karanta da maliki. Kenan wannan riwaya ce daga cikin riwayoyi na sahabbai game da wannan. Saboda haka idan mutum ya karanta da maliki yawmiddin ya yi daidai, saboda an rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ya karanta da maliki, wanda shine mafi yawa a cikin riwaya na makaranta Qur'ani, wanda haka shi ma ya daidai. Maliki yawmiddin a cikin ƙurra'u mutum biyu ne suke karantawa da shi, Imamul Kisa'i da Imamu Asim. Wa maliki yawmiddin rawihi Nasir, nunun na Asim, ra'un na Kisa'i. Kenan a cikin su duka Asim yana karantawa da riwayar Hafsu da riwayar Abubakar ibn Ayyash Shu'ba. Haka nan Kisa'i da marwaitan shi guda biyu, Abul Harith Rida da Hafsu da wato da Hafsu Duri, dukkansu suna karanta shi da maliki, amma sauran malaman duka suna karantawa da maliki. Saboda haka wannan riwaya ta Ummu Salama tana tabbatar da cewa Annabi yana waƙafi a ƙarshen ayoyi, sannan yakan karanta wato maliki yawmiddini da isbatul maddi. Wannan hadithin Imam Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin littafin shi, ga shi nan Ali ibn Hujr yana riwaya daga Yahya ibn Sa'id al-Umawi, yana riwaya daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, an Ibn Abi Mulaika an Ummi Salama. Hadithi ne ingantacce. Hadithi na gaba ya ce haddathana Qutayba qala haddathana Al-Layth an Muawiyah ibn Salih عن عبد الله بن أبي قيس قال: سألت عائشة عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم، أكان يسر بالقراءة أم يجهر؟ قالت: كل ذلك قد كان يفعل، قد كان ربما أسر وربما جهر. فقلت: الحمد لله الذي جعل في الأمر سعة. Wannan Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Abdullahi ibn Abi Qais, shi kuma ya tambayi na Aisha, Allah ya kara mata yadda, an qira'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, game da yadda Annabi yake karatu, amma yana tambayan shi ne game da abin da ya shafi daga murya ko saukewa. Yace akana yusirru bil qira'ati am yajhar? Annabi kam idan yana sallah a cikin dare, kamar yadda ya zo a wata riwaya, shin yakan daga murya ne ko kuma yakan sassauta murya? Qalat, sai na Aisha tace kullu zalika qad kana yaf'alu, dukkan biyun nan yakan yi, wani lokaci ya daga murya, wani lokaci ya sassauta murya. Qad kana rubbama asarra wa rubbama jahar, yakan sauke wato rintsa muryan shi ya sassauta, wani lokaci kuma yakan bayyana. Fa qultu, shi Abdullahi ibn Abi Qais ya ce, sai na ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'a, godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya al'amarin mai yalwa, wanda yake so ya daga murya, wanda yake so ya sassauta murya, kenan dukka biyun halal ne. Saboda haka an fi so mutum ya yi la'akari da abin da zai bashi, wato zai fi bashi kushu'i da nutsuwa. Kenan Annabi yakan ɗaga murya a lokacin da ya dace ya ɗaga murya, yakan sassauta a lokacin da ya dace ya sassauta, gwargwadon yadda zai fi samun nutsuwa da kuma yi da yawa da kuma wato samun damar tadabburi da nazari a cikin ayoyi. Saboda haka duk sanda mutum zai yi karatu, shi ma ya la'akari da waɗannan abubuwan. Sanda zai ɗaga murya, ya lura da cewa ɗaga murya zai fi ba shi damar fahimtar ma'anonin Alƙur'ani da kuma yin karatu mai yawa a cikin nutsuwa ba tare da ya gaji ya wahala ba. Hakanan idan sassauta murya shine zai fi bashi wannan damar, sai ya sassauta. Idan a sallah ne ko kuma muraja'a. Idan kuma muraja'a ce ta neman tabbatar da hadda, to mafi yawa shine ɗaukaka murya ya fi tabbatar da hadda, sannan ya fi ba da damar yin gyara a hukunce-hukunce na tajwidi da tatbiki. Sirrantawa kuma ya fi ba da damar mutum wato ya riƙa yi yana nazari yana fahimta. Saboda haka mutum ya Mis'ar an Abi al-Ala al-Abdi an Yahya ibn Ja'da an Ummi Hani radiyallahu anha qalat: كنت أسمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل وأنا على عريشي. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Ummu Hani Fakhitatu bintu Abi Talib, yar uwar Sayyidina Ali radiyallahu anha, tana cewa: kuntu, na kasance, asma'u qira'atan nabi sallallahu alaihi wasallam bil layli wa ana ala arishi. Na kasance nakan ji karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama da daddare alhali ina kan gadona. Mana tana kwance wato a gadonta, amma Annabi yana karatu a wani wurin da ba nan ba, amma saboda yadda yake ɗaukaka murya har tana ji. So wannan ke da nuna Annabi yakan ɗaga murya sosai. Wasu suka ce wannan tun kafin hijira ne. To kuma in ba haka ba kuma sai ya zama lokacin fatuhu Makka, lokacin da ya zo ya zauna wato a garin Makka na wasu kwanaki lokacin fatuhu Makka. Wannan hadisin Imam Ibn Majah ya rawaito shi, isnadin shi Mahmud ibn Ghailan, Waki ibn al-Jarrah yana riwaya daga Mus'ab ibn Kidam, yana riwaya daga Abul Ala al-Abdi. Abul Ala al-Abdi shine Hilal ibn al-Khabbab, saduqun ne amma taghayyara bi akhara, ma'ana saduqun ne asali in ya ruwaito hadisi, hadisin shi na tsayawa a darajar hasan. To amma a ƙarshen rayuwar shi ya samu wato rudewa na ƙwaƙwalwa ta fuskan yana yawan kuskure a cikin hadisi wanda da baya yi. So irin wannan da an same shi sai a tantance wannan hadisin yaushe ya ruwaito shi, bayan rudewan ne ko kuma kafin rudewa. Idan an tantance, to hadisin shi zai zama ingantacce. Wannan yana riwaya daga Yahya ibn Ja'da, shi kuma yana riwaya daga Ummu Hani Fakhita bintu Abi Talib. Hadisi na gaba ya ce: haddathana Mahmud ibn Ghailan qala haddathana Abu Dawud qala haddathana Shu'bah an Muawiyah ibn Qurra qala sami'tu Abdullah ibn Mughaffal yaqulu: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم على ناقته يوم الفتح وهو يقرأ: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال: فقرأ ورجع. قال: وقال معاوية بن قرة: لولا أن يجتمع الناس علي لأخذت لكم في ذلك الصوت أو قال اللحن. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Abdullah ibn Mughaffal, yaqulu, yana cewa: ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala naqatihi yawm al-fath. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan taguwar shi ranar fathu. Wato wannan fathun malamai suka ce shine sulhun Hudaybiyya, ba fatuhu Makka ba. Wa huwa yaqra'u, alhali yana karanta: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Yana karanta wannan surar, suratul Fath. Qala fa qara'a wa rajja. Wato wannan Abdullahi ibn Mughaffal ya ce Annabi yana karatu yana tarji'i. Tarji'i shine maimaita wato abu tare da canza sauti. So a nan ma'anan shi shine Annabi yana yi yana rerawa, yana kyautata sautin shi da karatun Alqur'ani. Qala Muawiyah ibn Qurra ya ce: laula an yajtami an-nasu alayya, ba dan kar mutane su taru su yanyame ni ba a yanzu, la akhadtu lakum fi dhalika sauti, da na karanto muku da irin wannan sauti. Kenan Abdullahi ibn Mughaffal ya rera wa Muawiya ibn Qurra yadda Annabi ya karatu, shi ma kuma ya nakalta. Saboda haka da zai rera wa mutane, zai rera musu irin yadda ya ji daga malamin shi, shi kuma ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutane za su yanyame shi saboda daɗin murya. Saboda haka ya ce ba don haka ba da na muku wannan sautin ko kuma lahani. Ma'anar lahani a nan shine irin wannan karin da aka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna cewa Annabi yana karatun Qur'ani da daɗin murya. Saboda haka ba a so mutum ya zama yana karatu haka kamar yana karanta jarida ko kuma yana karanta kowane irin magana. Qur'ani shine kaɗai yake banta da wannan mizar da za a karanta shi.
Cewa ya dace ɗalibi ya ɗauki ƙira'an malamin shi, musamman in ƙira'ar mai daɗi ce, mai kyau. Sannan ya dace kuma ya halatta mutum ya koyi da wani murya na makaranci wanda yake mai daɗi ya laƙance shi. Wannan hadithin yana nuni zuwa ga haka, saboda Abdullahi ibn Mughaffal ya ji daga Annabi ya laƙanta, sannan Muawiya ibn Qurra ya ce shi ma da zai gaya wa da zai rera wa mutane irin wannan. Ma'ana kenan a lokacin bai shirya mutane su taru mishi ba ne, amma ba don haka ba da zai karanta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake so ya karanta Alƙur'ani dan yi sharaf kamar yadda aka saukar da shi, ya karanta shi akan irin karatun Abdullahi dan Mas'ud. Kenan da za ka saurari Abdullahi dan Mas'ud ka ji yadda yake rera Alƙur'ani, kai ma ka rera irin nashi, wannan yayi daidai. Saboda haka babu laifi a yanzu ɗalibi ya ƙoƙari don ya samu, wato ya ji murya mai daɗi daga malamai makaranta waɗanda suka iya karatu, irin su Husari, irin su Muhammad Siddiq al-Minshawi, irin su Abdul Basit da makamantansu. Shi ma ya riƙa kwaikwayon muryarsu don ya tafi akan irin madda mai kyau, gunna mai kyau, sauti irin na da lahani irin na Larabawa. Saboda karatun Alƙur'ani an fi so kai koyi da lahani na Larabawa, saboda karin Larabci ne. Idan ba haka ba za ka riƙa karanta Alƙur'ani da karin Hausawa ko da karin Fulani ko da karin Ajam, wanda ba ajame ba zai gane ba, amma Balarabe in ya ji sai ya ji akwai gwaranci a ciki, saboda kalmomi ne waɗanda su suka san yadda suke furta su. To in kai koyi da Balarabe za ka fi tafiya daidai a cikin Alƙur'ani. Wannan babu laifi mutum ya samu wani ƙwararre ya riƙa sauraron shi don ya laƙanci muryan shi, amma ba tare da takallufi ba da wuce gona da iri. Wannan hadithin ya inganta, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Mahmud ibn Ghailan yana riwaya daga Abu Dawud, Suleiman ibn Dawud at-Tayalisi yana riwaya daga Shu'bah ibn al-Hajjaj al-Basri yana riwaya daga Muawiya ibn Qurra, shi kuma yaji Abdullahi ibn Mughaffal yana cewa. Hadisi na gaba ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Nuh ibn Qais al-Haddani an Husam ibn Misab an Qatada qala ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت، وكان نبيكم حسن الوجه حسن الصوت، وكان لا يرجح. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Qatada ibn Di'ama tabi'i, yana cewa ba Allah bai aiko wani annabi ba face mai daɗin murya kuma mai kyan fuska. Ya ce annabinku ya kasance mai kyan fuska kuma mai daɗin murya a karatu, amma baya tarji'i, baya tarji'i. Ma'anan baya tarji'i a nan shine baya mai da muryar shi a karatun Alƙur'ani kamar irin salon mawaƙa, kenan tarji'ul ghina, baya irin wannan. Amma baya cin karo da wancan hadisin da ya wuce cewa yana tarji'i, wanda shi ma'anan shi shine kyautata sauti. Wannan hadisin wato Imam Tirmidhi ya rawaito shi da wannan isnadin wanda yake mai rauni, wanda mursal ne na farko, sannan rawin da ya rawaito daga wato wannan rawin Husam ibn Misab da'ifun jiddan, malamai suka ce matruk, saboda haka hadisin bai inganta ba. Amma ma'anan hadisin haka yake, saboda duk wani annabi yana da daɗin murya a karatun littafin da Allah ya bashi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Abu Musa al-Ash'ari da cewa laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud, an baka wani wato murya mai daɗi kamar irin muryar Dawuda. Annabi Dawuda in yana karatun Zabura, tsuntsaye zuwa suke su gewaye shi suna sauraro. To haka nan annabawan Allah suna da daɗin murya kuma suna da kyawawan fuskoki. Annabi sallallahu alaihi wasallama akhassuhum fi dhalik. Amma wannan isnadin bai inganta ba, isnadi ne wanda yake da matruk, matruk kuma ba a karɓan hadithin shi, hadithin shi baya ƙarfafa da na wani, baya kuma ƙarfafa na wani. Hadithi na gaba ya ce haddathana Abdullah ibn Abdurrahman qala haddathana Yahya ibn Hassan qala haddathana Abdurrahman ibn Abi Zinad an Amr ibn Abi Amr an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم ربما يسمعها من في الحجرة وهو في البيت. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yana cewa kanat qira'atun nabi sallallahu alaihi wasallam, karatun annabi ya kasance rubbama yasma'uha man fil hujra wa huwa fil bait. Annabi yana cikin gidan shi can ɗakin shi, mutum yana daga wato shi ma wani ɗakin, wani lokaci mutum yana iya jin karatun annabi. Kenan annabi yana cikin gida, ma'ana cikin gidajen matan shi, mutum yana daga cikin ɗaki yakan ji. Ko dai ya zama Abdullahi ɗan Abbas yana ba da labarin wato annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗakin Maimuna, ko kuma yana ba da labarin annabi a ɗakin wata daga cikin matan shi, alhali shi Abdullahi ɗan Abbas yana ɗakin Maimuna wacce innar shi ce, wato ƙanwar mahaifiyar shi ce. Yakan kwana tare da annabi a ɗaki ɗaya, wato har ya ji karatun shi, ya yi sallah ma tare da shi na dare. To a yanayin da yake yakan kwana a wurin innar shi, to yakan iya jin karatun annabi yana daga cikin ɗaya daga cikin gidajen matan shi. Wannan duk yana nuna cewa annabi yakan ɗaga murya a karatu, wanda ana so mutum ya kasance wasa tsaka-tsakiya a cikin komai. Wallahu ta'ala alam. Wannan hadithin Imamu At-Tirmidhi ya rawaito shi a cikin nan, haka nan Abu Dawud ya rawaito shi a cikin wato sunan ɗin shi a babin rafu sauti bil qira'a, wato daga murya da karatun Alqur'ani, kuma hadisi ne ingantacce. Za mu dakata a nan. Abinda